Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mabambantan mutane. Wani lokaci mukan zagaya gidan maƙera, wani lokaci mu je gidan masunta, wani lokaci mu je gidan dambe. Wani lokaci mukan yi tattaki mu je wurin mafarauta. To yau ma dai mu ta yi babban kamu kamar yadda kuke gani. Ita wannan huska sananna ce, amma 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita ta daɗi. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Sunana Siraja Gwagwa.
Na'am. Siraja Gwagwa, gashi ana ganin a cikin ita wannan sabga ta farauta kowa ya san ku a ciki a wannan gari na Katsina. Shin Siraja Gwagwa ɗan tauri ne haɗi da farauta, koko Siraja Gwagwa mahauci ne, koko Siraja Gwagwa ɗan tauri ne, koko Siraja Gwagwa ɗan daba ne?
A'a, tsakani ga Allah ni mafarauci ne.
Na'am.
Fara farauta ta ƙafar Yadakwari nake.
Na'am.
Can baya ba mu jituwa da mu da mutanen Kura.
Na'am.
Duk lokaci in ya kama, in dai za a haɗu, to za a yi ta.
Na'am.
Ko a gudu ko a faɗi. Ga wannan sabga tamu har rayuka dai an rasa.
Gaskiya ne.
Can baya, kamun Allah ya kawo mu zaman lahiya.
Wace hanya kuka bi kuka ƙirƙiri zaman lahiya lokacin da ka ce ana ba daɗi, ana faɗa tsakanin Kurawa da Yadakwara, in aka haɗu ba a shiri, kuma duk mafi yawa wanda zaka tambaya manya ko yara a cikin sabgar faɗa, in ka hira da mutum ko ka tambaye shi zai ce maka shi ma bai san asalin faɗan ba, a faɗan an gaje shi ne iyaye da kakanni.
Eh, gaskiya.
Akwai wani faifan bidiyo da akwai wata hira da ne da Lawan Eskila, yana cewa ko da a ce Kwankwason Kano da ainihin sarkin Kano Ado Bayero ba su yi ma Allah aikin komi na lada ba sai sulhun maharauta, ko ta wannan Allah na iya sa su aljanna. Gwagwa, wace hanya kuka bi kuka sulhunta wannan abun? Koko su na gaba da gare ku waɗanda kuka gaji waɗannan wurin su, su suka yi sulhun, kuma da suka yi sulhun ya aka yi kuma sulhun har ya zo gare ku ma kuka bi shi?
Eh to gaskiya Allah ya ji kan ɗan Bature.
Ɗan Bature Malam Sani. Na'am.
Da Kura ɗan Asaban Dodo. Da Sani Gwani.
Na'am.
Na Kura. Da suka yi sulhu Kano. Mu nan Katsina ba a yi shi ba.
Na'am.
Su suka yi tattaki, suka yi zuwan harko. Suka samu mutanen da muke rigima da su.
Na'am.
Suka gaya masu manuhohinsu na zaman lahiya.
Na'am.
Suka zo mu ma suka same mu.
Na'am.
Suka gaya mamu manuhohi na zaman lahiya.
Na'am.
Muka ce to, mu dai harkar nan da muke yin ta farauta muke yi. Ko ba gaskiya ba, dan saboda ko can baya gaskiyar magana mu da muna faɗan nan ba mu taɓa mutunan gari.
Gaskiya ne.
Sai wanda ya je gani, wanda ya saka kanshi cikin harkai. Ko ba gaskiya ba.
Haka.
Muka ce dan su muke yin ta. Tunda kuma su sun zauna lahiya, faɗa ne na musulmi da musulmi ake yin shi. To tunda Allah ya kawo musu zaman lahiya, duk turbar da suka ɗora makanta za mu yi amfani da ita.
Gaskiya ne.
Daga nan suka yi ma Allah godiya suka koma.
Gaskiya ne.
Da suka koma suka sake dawowa. Suka zo suka sami mai martaba sarki na yanzu. Lokacin yana magajin gari.
Alhaji Abdulmumin Kabir Usman.
Suka same shi suka gaya mai manuhohinsu. Ya ce to ai wannan nuhi ne na alkhairi. Shi ma ya bada haɗin kai, ya bada goyon baya.
Gaskiya ne.
In dai za a kawo ƙarshen wannan lamari. Ina za a yi zama? Sai aka ce a tafi can ƙofar Marusa. Gidansu Allah ji rai Tozali.
Tozali, na'am.
Ya rasu. Aka ce can za a yi zama.
Na'am.
Aka tura da ma'aikata da kowa. Aka je aka tsare, gani ake abun ba zai yiwu ba.
Hankali.
Aka zo aka kira mu. Muka tahi. Muka je ƙofar Marusa. An haɗu, kowa ya haɗu. Sai ba a ga Abu Makamanna ba.
Allah sarki.
Sai aka ce lallai akwai sauran gyara. Aka tura ɗan Bature, Malam Sani, Allah ya ji ƙanshi. Aka tada aka je aka ɗauko Abu Makamanna.
Na'am.
Aka zo aka ce to ga manuhohinsu na zaman lahiyar mu. Muka ce to mun karɓa.
Na'am.
Aka tada mu mu shugabanni, muka yi musabaha da zukatanmu.
Na'am.
Muka yi masa alƙawalin wannan lamarin alfarman ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaman lahiya mu mun anshe shi. In Allah ya duniya da ma'aiki.
Na'am.
In ka ji ka ce na ce, to mu dai sai dai gurin yara. Da inda kuma ke da ƙarancin shugabanci.
Na'am.
Amma da inda ke da shugabanci, wallahi baka jin ka ce na ce. Dan saboda in akwai shugabanci da an kawo ma gulma, wanda ya kawo ma ita zaka taka mai birki.
Haka.
Zaka nuna mai kai Wannan magana kan ƙara jinta ko da ta tabbata.
Gaskiya ne.
Kaga dole shugabanci zai tsaya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Tsakani ga Allah, mu dai nan jihar Katsina, sulhu na farauta, tsakani ga Allah mun ansai, mun ansai kuma mun yi shi. Duk inda kake yanzu nan dai jihar Katsina, tsakani ga Allah da ka ji wani haɗa sai dai barayi.
Amma dai tsakanin tsakanin dan mafarauci da mafarauci, bakure ko baya da kwari ba faɗa.
yan daba, amma dai amma dai magana a ce A ce wancan ɗan ƙafa kura ne, wancan ɗan ƙafa ya da kwari ne, tsakani ga Allah sai dai zumunci.
Gwagwa, wani kira gare ka ga wasu abubuwa da suke faruwa? Zaka ga wani lokaci bakure da bakure ana faɗa, ko baya da kware da baya da kware ana faɗa. A ce misali ana cikin unguwa guda, wane yana da yaran shi, wane yana da yaran shi, ko ana cikin ƙawa guda, wane na da yaran shi, wane na da yaran shi, sai ya zama ana faɗa ƴan tsegunguma. Misali yaro ya ɗauki magana ya zo ya gaya ma yaro, ya ɗauki magana ya je ya gaya ma wane. Wani kira gare ka ga wa'annan manyan abokananku wanda kana ganin cewa kamar yadda kai magana cewa idan yaro ya kawo magana aka taka mashi birki, to abin an ja mashi layi? Wani kira gare ka ga manya wanda suke sa'anninku da wanda suke ƙasa da ku da wanda suke sama da ku game da irin wannan 'yan tsegunguman da yara suke kawowa?
Eh, tsakani ga Allah ni kira na ga dukkan shi shugabanci, Allah shi ke yin shi ga duk wanda ya so, ko ba hali ba.
Jagora. Nan gaskiya ne.
Jihar Katsina muna da rassa daban-daban.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Tsakani ga Allah ni kiran da nake yi ga mabiya da kuma abokan tahiya, gulma, ita wannan harkar ta farauta ta gaji kilbibi da gulma, ko ba hali ba?
Gaskiya ne.
Wani dan a san shi zai yi wannan.
Gaskiya ne.
Yaro kuma dan ya samu shiga wurin ubangidan shi zai ɗauko mai magana da babu ma ya kawo mai ita.
kawo mai,
Wani kuma dan ya haddasa ya gashin wani da wani ya za su kasance in sun yi hitina.
An yi fitina.
Shine kuran.
Sai ya haddasa.
Eh, to amma ga shugabanni, duk mutumin da aka ce mutum 1 zuwa 10 na bin shi, tsakani ga Allah sai ya daɗa kunnuwan shi, sai ya ƙi ji ya ƙi gani.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Tunda ni yanzu da yawa akwai yara, akwai yaran da yanzu da suka taso suka hutar da mu.
Gaskiya ne.
Duk wasu abubuwan yanzu ko da zuwa muka yi taro gidan biki wurin sabga, sai dai mu koma mu zauna.
Ku zama 'yan kallo.
Sun hutar da mu.
Gaskiya ne.
Daɗi muke ji kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani, kuma ba dan ba mu iya ba. Har yanzu muna da ƙarfi, muna da lahiyar mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba dan ba mu iya ba, dan mun kasa ba, amma daɗi muke ji.
Kun hore su kuma sun hau bisa layin da ake so.
Mun hore su kuma sun hau bisa layin da ake so. Da ka ga wannan cogungun to tsakani ga Allah sai dai yara.
To sai dai wurin Gaskiya ne.
Yara suke kawo shi. Kira na ga su duk wanda ke shugaba na yara ko na manya, dan Allah dan Annabi ya daɗa idanuwan shi, ya daɗa kunnuwan shi.
Kuma daɗa kunnen
Duk abin da za a gaya mashi, dan Allah kai ya ɗauki wannan abin ya aje cikin ran shi.
Gaskiya ne.
In ba gani ya ba, in ma ganin yayi, yayi haƙuri. Dan haƙuri shi ke kai mutum matakin da duk bai tunani.
Gaskiya ne.
In kawai mutum ya garaje, to zai ga ba daidai ba.
Gwagwa, za mu matsa gaba kaɗan duba da lokaci, amma kafin mu matsa gaba ina so in maka wata tambaya. A lokacin da ka ji labarin wannan waƙi'a ta faɗa ma amininka wanda kowa ya sani, duk wanda ya san Gwagwa to zai gan shi duk inda zai gan shi, zai gan shi tare da Abu Makamanna.
Gaskiya ne.
Da farko kafin ka faɗi yadda ka ji lokacin da wannan waƙi'a ta samu Abu Makamanna, zan so in ji a can asali sadda ana tahiya ana shirin faɗa, su wane ne abokanku? An ce kuna da wani clique wanda sananne ne a Katsina shekara 25 da ta wuce tun muna yara. Da wa da wane ne wanda zaka iya tunawa a wannan lokacin wanda dole in ta taso, in dai ba wai gagab abin haɗu maka ba, za a ce dole in ta taso zaka nemi wani, zaka nemi wani, zaka nemi wani, da wa da wane ne a cikin wannan sabga a wannan lokacin da zaka iya tunawa?
Gaskiya ga wancan lokacin.
An ce dai an ce Abu Karansi shine mai gidanku gaba ɗaya.
A jihar Katsina. Abu Karansi, Allah ya ji kanshi da rahama.
To su wane ne Su wane ne wanda za a ce na bayan Abu Karansi wanda duk inda zai tsoma ƙafa za ku tsoma ƙafa ku?
Eh, gaskiya ba wai ba ne. Kaga akwai ni.
Ɗaya kenan.
Akwai Abu Makamanna. Akwai Yakuba Mojo, babbar riga.
Babbar riga, eh.
Sai Hamza Dogo, baban Siro.
Eh, na san baban.
Sai Abdulrashid Moka. Allah ya ji rai.
Rashid Moka, eh. Na'am.
Sai ƙane na mariganyi Bishir na Galadi.
Na Galadi, eh. Allah sarki.
Ko anan duk inda za mu shiga, tsakani ga Allah tattare muke taya da su, sai mutum ɗaya wanda na mance maka ban ambatan maka shi ba. Oba.
Oba, eh, na Na ƙayaki.
Oba. Oba ne wanda ya koma ƙayauki.
Eh.
Wannan faɗan namu kamun sulhu shi ya maida shi ƙayauki da zama. Amma da nan Gawo yake zaune.
Ina labarin su Basira Arora, su Alhaji Bage?
Yauwa, Bage da mariganyi Basira Arora ai yaran Oba ne.
Wannan gaskiya ne.
Oba shi ya kawo su cikin mu.
Duk wanda ya san Gawo ya san haka.
Oba abokin shi Gawo Hauni.
Muntari.
Mintari Hauni.
Shi ko ai yana nan har yanzu ma.
Yana nan har gobe yana gyara agogo.
Muntari. Ya dai haƙura dai da sabgar ya koma gefe.
Ya haƙura, amma dai yana ra'ayinta dan saboda ko yanzu ka shiga ɗakin shi zaka tabbatar da matsiyaci ne, akwai kayan tsiya tare da shi.
Har yanzu yana ra'ayi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To, lokacin da ka ji, duba da lokaci, lokacin da ka ji labarin cewa wannan abu ya faɗa ma wannan babban amini naka Abu Makamanna, ya ka samu kanka a wannan lokaci?
To ko ba
An ce kun ta faɗi tashi ganin cewa Kun buga waya, bayan buga waya an ce har kuɗi kuka ɗauka kuka kai, amma ba a baku shi ba, ba a baku gawa shi ba.
Tsakani ga Allah.
Mutane suna ta tsegunguma cikin gari, duk wanda zai ji wani labari na Abu Makamanna kusan a ce gaskiya a hannunka za a ji ta.
Eh, to tsakani ga Allah.
Ne gaskiya wannan labari? Kuma lokacin da ka samu wannan labari?
Tsakani ga Allah, Ni tsakani na ga Allah, muna gidan dambe, aka kira ni waya aka ce man daji wata lalace, an haɗu da ɓarayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai yaron Abu Makamanna Musubahu ya kira ni ya ce mani, "Ala buɗa, an haɗu da ɓarayi, amma mu ga mu mun dawo, Abu bai hito ba."
Dogo.
Ga wannan lokacin mun gama sallan mangariba, na ɗauki mashin na tafi Ɗaɗɗara. Na je Ɗaɗɗara na tadda yaran Abu Makamanna su huɗu, da yake su biyar ne abin ya ratsa da su. Na ce masu, "Wajen ina abin ya faru?" Suka ce man can ne in an tsallake ƙorama, yammacin wannan garin Kwarari. Na ce masu, "To mu je gurin." Sai mutanen garin suka ce, "Tsakani ga Allah dare yayi, mu yi haƙuri, dan Allah dan Annabi, goben Allah ya kai mu mu dawo."
Ko me kenan za ku ji labari?
Yan siwat ɗin nan suka ce mu lallai in muka dawo washe gari su za su bi mu mu shiga har inda wannan abu ya faru. Washe gari ƙarfe 7 na safe tana taimama Ɗaɗɗara. Da muka je muka yi ma yan siwat magana, sai suka ce tsakani ga Allah ba su da kayan aiki, kuma ko da suna da kayan aiki sai an ba su umarni za su tafi. Mun yi wannan magana da su, muka ce musu, "To kayan aiki kamar mene ne?" Suka ce magazin bullet. Muka ce a je a saya. Suka dai nuna mu tsakani ga Allah nan tahiya ba ta yiwa gurin su, ba za su samu zuwa ba. To mun tafi gurin za mu shiga, wata mota na nan ta ma'aikata kunkuru, ita ta hana mu shiga wannan guri. Suka ce kusan mu shidda mun taho, shi rai ɗaya ne ake kallon an rasa nashi, mu shidda kada mu shiga a rasa rai shidda. Sai wannan ɓarawo wanda muke waya da shi da waya amini na abokina, sai ya ɗaga waya sai ya kira ni. Sai na ɗaga, sai yake ce mana, "A ya gwagwa yadda kake yunƙurin ka taho wurin mu, baka tunanin AK ke hannun mu?" Sai na ce mashi, "Ai ba AK ba, ga yadda ka ce mani Abu na wurin ku, inda na ji murya Abu, wallahi ko me ke wurin ku zan zo.
Gaskiya ne.
Babbar damuwa ta da kuka ki haɗa ni da shi in ji muryar shi. Kun ce mu kawo muku 400,000, na ce muku har in na ji murya Abu za a kawo muku miliyan 1." Wannan magana ta gagara, suka ce lallai in dai sai an haɗa mu da shi, gaskiya sai dai mu haƙura da shi.
To tun a lokacin kenan ma dama ana expecting sun kashe shi.
Tsakani ga Allah tun ga lokacin, ka san ita rayuwa hannun Allah take. Mutane wasu na hidin ya mutu, wasu na hidin bai mutu ba. Wa'anda abin ya riske su tare da shi, ranar Lahadi aka ce an sako wani tsoho nan wurin wannan garin Rimi. Na ɗauki mashin na tahi. Na je gidan tsohon, aka ce yana gona. Muka je gonar shi, muna samun shi, na ce mai, "Da Allah mai gida, an ce har da kai wannan abu ya ritsa daji?" Ya ce mani i. Na ce mashi, "Da Allah cigiya na zo ta abokina, ko da Allah ya sanya wuri ɗaya kuke da shi." Sai ya ce mani, "Allah ya sanya ba Abu Makamanna ba ne." Sai na ce mai, "Wallahi shine." Sai ya ce, "Tsakani ga Allah mu taimi mu Abu Makamanna addu'a, babu shi, mutanen nan sun kashe shi tare da abin ya faru."
Wato duk mara da ake cewa an daɗe ba kashe shi ba, ashe ba haka ba ne ba ma, tun ranar shi.
Gaskiya tun rane shi wannan tsohon ya ce tun rane suka kashe Abu. Na kirawo Bage waya, na ce ma Bage, "Bage, ka ji abin da ke faruwa." Sai ya ce ma tsohon da Allah ya riƙe waya, zai haɗa waya da waya gidan Abu Makamanna. Ya haɗa wannan waya.
Conference.
In gidan suka ji, tsohon ne ya gaya masu. To ka san yan magana sun ce ta Allah na tashi, mutane tana tasu, ko ba hali ba. Ga wannan lokaci gidan Abu ba su yadda ba. Da inda za a je a duba malamai sai su ce yana Har aka zo aka yi ta waya da barayin nan, barayin nan suka ce lallai ni suke son in kawo annan kuɗi.
Yana raye.
Na ce masu, ni in na ji murya Abu zan zo. To ƙarshe ma suka ce da Allah a gaya masu kan ƙara kiran wayar su. Bage ƙarfe 2 na dare ya kira ni waya, ya ce min sun gama magana da mutanen nan, goben Allah ya kai mu ƙarfe 9 ya ce zai kai kuɗi a bada Abu. Sun ce in ya kai masu annan kuɗi, minti 15 za su haɗa shi da Abu. Na ce to Allah ya bada sa'a. Ya ce amma dan Allah ka in kira wayar su. Na ce an gama. Ya tahi, sai wurin 3 na rana ya kira ni waya, ya ce mani, "Ala buɗa, mutanen nan fa Sun anshi kuɗin nan, amma duka sun kashe wayoyinsu.
Shi Bage.
Eh, shi Bage. Da Allah in ƙara kiran waya in ji, na ce mai to akwai wani Airtel wanda duk da suka yi ta kirana da lambobi daban-daban, na ba ɗaukar waya, sai suka rinka kirana da wannan Airtel ɗin. Airtel ɗin da na kira na same su, sai ɓarawon ya kama yi man dariya. Yake cewa, "Gwagwa, an kawo mamu kuɗin abokinka." Na ce, "To Allah ya hiddo shi, Allah ya sa yadda kake hidin kana da amana, Allah ya sa ka gwada mamu kai mai amana ne." Sai ce mun ba damuwa, sai kashe waya. Ina kira Bage, na ce mai kajin da muka yi da mutumin nan, ya ce in tura mai lambai. Ina tura mai lambai, Bage na kiran suna jin muryar shi suka lace waya. Bage wurin har biyar ta yi, na ce mai, "Bage, ka bar wurin nan, inda wuri ne wanda bai da kyau, ka dawo gida." Bage ya dawo gida. Again kuma suka yi ta bibiya. Ni dai har ga Allah, tun da muka yi wayar farko da su, magana ta su kira ni su yaudare ni babu ita, tunda sun yi mamu gamar ganyi tajo ko ba hali ba.
Ka gama.
Sai suka koma suna kuma kiran Bage, suka ce lallai Bage sai ya ƙara kawo masu kuɗi, dan sun yi ɗawainiya da Abu, sun kai shi asibiti, sun kai shi ina ne. Bage ya kira ni waya, ce mana, "Ala buɗa, kaji kaji." Na ce mai, "To ai inda za mu tai ai wani bincike, ana cewa Abu na nan." Ita hanyar duk da za a bi, in dai mahita ce, a bi ta. Bage aka ƙara haɗa kuɗi, Bage ya tafi ya je ƙara kai mu annan mutane.
Subhanallah.
Ga lokacin na baro mu ta magana guda, ga lokacin da Bage zai taya kai kuɗi na biyu, sai na ce mai, "Bage, ga shawara. Bage, me zai hana ciyaman ɗin Jibiya, tun da an yi sulhu tsakaninsu da ɓarayin nan, Bage ka je ka damƙa mai wannan kuɗi, in ka bashi kuɗin ya kira su ya ba su."
Ya ba su hannu da hannu ba.
To da aka tafi sai suka nuna ma Bage in ya bi wannan hanyar ba za su ba da Abu ba. Da Abu Bage je ba su annan kuɗi, babu Abu, babu magana Abu. Still he Bage muka yi waya da shi, sai ya ce ma amma bari ya je ya samu ciyaman mai tan ciyaman ɗin Jibiya. Da Bage ya same shi, ya mai magana, he Bage ya sanya ɓarayin, shi ciyaman ya kira ɓarayin. Da ya kira sai suka ce wai tsakani ga Allah sun taho da Abu bisa mashin, amma an yi haɗari, Abu ya ida rasuwa, an haɗu da mashin, Abu ya ida rasuwa. Bage kira ni waya, za a yi? Na ce mai, to ai tunda sun ce ya rasu, shi ciyaman su ba shi gawai. Kaga in suka ba shi gawa, za mu zo duk abin da za a yi an tabbatar, sai mu haƙura. Gawai ma suka ce babu ita, sai dai aka haƙura.
Ah, Gwagwa, Allah ya ji kan Abu Makamanna, Allah ya gafarta mashi.
Amin suma amin.
Kusan mu abin da muke kallo a almajiranta, ko in ce a abin da ya shafi addini na musulunci, mu a tunaninmu kamar wata gafara ce Allah yake so ya yi ma Abu.
Gaskiya ne.
Domin an yi 'yan abubuwa can baya na jahilci, na rashin hankali, na abubuwa.
Gaskiya ne.
To amma ai dama Allah yana cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannama. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, to makoma shi jahannama. Kaga su wa'ancan 'yan jahannama ne.
Gaskiya ne.
Manzo Allah kuma yana cewa man qatala duna malihi wa irdihi da kalal jannata, wanda duk aka kashe dan kare dukiyar shi ko mutuncin shi dan aljanna ne.
Gaskiya ne.
Kowa ya san Abu ba ɓata gari ba ne.
Gaskiya ba ɓata gari ba ne.
Abu ya tafi ne neman abin da asirin shi zai ruhu. Wannan waƙi a ta faɗa mashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya gafarta mashi, Allah ya yi mashi kurakuran shi. Abu na ƙarshe, Gwagwa, magana hawan sallah. Bana kowa ya ba hawan sallah. An ce tunda wannan sarkin ya hau kujerar mulki ba a taɓa hawan sallar da ya burge mutane kamar na bana ba. Da za a ce yanzu masarauta ta kira ka, ta kira sauran abokananka waɗanda suke su ne kuke cikin wannan tafiyar tare, tunda dai kamar yadda kai magana sulhu, an tabbatar da sulhu. Ga Gwagwa ya to da yaran shi, ga Sama'ila Jirgu ya to da yaran shi, Gabas ya to da yaran shi, har ma mai guzami ya to da yaran shi. Kaga Rangandu ya to da yaran shi.
Rangandu ma ya
Inda da ne Allah kaɗai sun jinin da za a zidda, amma har aka tashi ko a kari ba a fashe mu wani hannu ba.
Gaskiya Gaskiya, ma Gaskiya ne.
Gwagwa, yanzu in masarauta ta kira ka, cikin 'yan seconds da suka rage mu, kana ganin da me da me kuke buƙata masarauta taimako don gyara wannan tafiya ta hawan sallah?
Eh, gaskiya akwai waɗanda suke shigowa a hawan sallah da su wanda bai cancanta ma a hawan sallah da su ba. Dan akwai waɗanda ba mafarautan ba ne, ba 'yan taurin ba ne. Kawai mutane ne.
Kamar irin masu saran mutane gehen waje ko masu ƙwace ko masu sata. Yanzu misali in aka ce Gwagwa na da yara 50, sai masarauta ta bashi riga 40, riga 50, aka ce ya kawo yara, kaga idan Kai ka san waɗanda za ka kawo.
Gaskiya ne.
Idan an kama ɗaya daga cikin yaran ka ya sata ko ya ƙwace ko ya sara ko ya wani abu, kai dai masarauta ta sani.
Zan ban ma hukuma shi, ko kuma in an nemai ni zan kama shi in ba hukuma.
To wani kira To wani kira gare ka ga masarauta dan ta maido hankalinta wurin ku taimako wannan abin?
Amma bai kamu ba. Eh, gaskiya ni kira na ga masarauta da kuma roƙo. Tantance mutumin kirki bai da wahala.
Waɗanda ke Gaskiya ne.
Bai da wahala, wahalar shi a ce ba a tashi ba. Amma aka tashi, tantance bai da wahala.
Gaskiya ne.
Duk wanda masarauta za ta ɗauka ya tahi ya rinƙa yin hidimar gargajiya ta hawa na sallah ko wani taro wanda ya kama masarauta za ta yi, ai tantance shi bai da wahala.
Gaskiya ne.
Za a yi mai ID card baccin uniform. Wannan ID card ɗin da za a yi mashi shine zai hana ɓata gari ya shigo daga ciki.
Gaskiya ne.
Dan saboda ɓata gari shigowar shi, uniform ɗin an ɗinka shi, wani zai ɗinko kalar shi ya shigo ciki. Amma ID card fa?
Babu.
Kaga ID card in dai an yi shi, wani magana wani ya tayya bugo nashi, Babu wannan magana.
Babu.
Masarauta ta yi ID card ta ba duk wanda ta san wannan ɗan taurinta ne, yana hawan sallah dan ya burge jama'a gari. Kaga ba maganan ma a ce an taho ga hawan sallah an tsaya ana buge-buge, ana kari, ana ka tarki can, ka tsallaka can, ka tsallaka can.
Babu. Babu.
In an taho kawai abin da ya kamata a yi, layi biyun nan makaɗa na tsakiya, shine ba za a yi cinkoso ba, buƙata za ta biya. In aka taho hawa yadda aka taso, sarki ma ba zai rinka turowa a ce a yi tahiya ba.
Masu kallon mu, sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Ni ne nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku hirarraki da mutane mabambanta wanda suka shahara a al'amura na rayuwar Malam Bahaushe. Wannan hira part 1 kenan, ku biyo mu sannu a hankali. Ga mai buƙatar tambaya ga gwagwa ko ya jajanta ma gwagwa ko wani abu da ya shafi haka, akwai lambobin waya da muke sanyawa a jikin bidiyon mu, za a iya kira na kai tsaye, zan iya haɗa mutum da gwagwa, ko kuma zan iya in wani abu ne kake so ka ba gwagwa, za a iya kai saƙon naka kai tsaye insha Allahu. Ku biyo mu tare gidan gwagwa yanzu.